أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Uthman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 32. Har yanzu muna cikin albabu thamin. A yau za mu ɗora akan albabu thamin fi bayani ɗariƙi sunnatil muhammadiyyati fi babi tayammum wa bayani ma ahdathahu nasu fihi min albida'i shaytaniyya. Babi na takwas, wato wadda yake bayani akan hanyar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin babin taimama, da kuma bayanin abin da mutane suka farar da shi na bid'ar shaiɗan a cikin haraka ta taimama. Duk wani abu wadda ka gani, misali yanzu daga babi na farko har zuwa babi na huɗu, daga babi na huɗu dai abin da ya fara shine ya fara da wanka, sannan ya koma alwala, sannan ya koma taimama. Wannan domin a gwada maka, bayan an nuna maka aƙida, ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake gangan jikinka, sannan kuma wato ka tsarkake gabanka na alwala domin tsayawa gaba ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala ka yi ibada. To wannan dole ne ka yi shi daidai yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake so, daidai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma. Domin idan ka yi wani abu koma bayan haka, to sai a ce kai ka ƙirƙiro kayanka, kai ne ka kitsa kayanka, dukkan ku abin da ka kitsa ka ƙirƙira sai a barka da kayanka. Domin tun fil azal Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya ƙirƙiro wani abu a cikin al'amarin addini, abin da baya cikin addinin, to an maida masa kayansa. Duk kyawun abin, duk yawan abin, duk yadda aka gyara shi, in dai ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, in dai ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba, to an maidawa mai shi ɗin kayansa. Abu na farko, tariqus sunnati fi babi tayammum, hanya ta sunna a cikin babin taimama. Malam ya ce, amma tariqus sunnatil muhammadiyyati fi babi tayammum, amma ka sani a hanya ta sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin babin taimama, fa huwa an yaqtadiya kullu wahidin bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi kaunihi la yatayammamu illa li daruratin shar'iyya.
Ya ce dukkan mai taimama ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kasancewar Annabi baya yin taimama sai tare da larura ta shari'a. Larura ta shari'a ita ce wadda za ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi taimama. In ga ruwa, sannan kuma akwai lafiya, sannan babu wata larura, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yin taimama ya bar ruwa ɗin. Malamai suna cewa idza wujida ma'u batalat tayammum, idan an sami ruwa to taimama ta lalace. Kaddara a ce kayi alwala yanzu ko kayi taimama a yanzu, ka zo za ka kabbarta sallah, sai ka ga ashe ga ruwa a kusa da kai. Wannan ruwa ɗin da za ka nema ko kake nema baka gan shi ba, dalili kenan kai taimama. Sai ga ruwa, baka ma kabbarta sallah ba, to wannan taimama taka ta lalace. Amma idan har ka yi sallah baka ga ruwa ba, sai kai taimama ka yi sallah, kana idar da sallah sai ka ga ruwa, to anan kana da zaɓi, ko dai ka sake yin alwala ka sake wannan sallar, ko kuma ka haƙura sallar ta wuce sai ka yi alwala ka jira sallah ta gaba. Ina fata na fahimta. Ko kuma ka yi taimama sai ka yi sallah har lokaci ya wuce, lokaci yana wucewa sai ka ga ashe ga ruwa nan, to wacce sallar ta yi, da haka sai ka sake alwala ka yi sallah na gaba, ba wai ita wannan sallah da ta wuce ka sake maimaita ta ba. Idan larura ta same ka, wannan shine dalilin da zai sa ka yi taimama. Haka kawai don raɗin kanka, raɗin kanka ka ce kai yau ba zan taɓa ruwa ba domin ba ni buƙatar ruwa ya taɓa jikina, taimama zan yi, to hakan ba a baka dama ba. Sai idan akwai wata matsala ta shari'a, larura ta shari'a wacce ta yaddan maka ka yi alwala, to anan ka yi taimama, to anan sai ka yi taimama. In ka yi haka shine ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wadda bai yi haka ba sai a ce ya yi gaban kansa, ya yi gaban kansa. Sannan abin da ya ɗin nan gaban kansa al'amari ne na ibada, ibada kuma tauƙifiyya ne, ibada tauƙifiyya ne. Mutum bai yinsa gaba gaɗi sai tare da yadda aka koyar da shi. Idan ya ce zai yi yadda shi yake so, sai a ce to an bar maka kayanka. A nan an shiga wata matsala daban, ba a shiga babi na addini ba, an shiga babi na son rai a yanzu. Wa an yakuna tayammumuhu ala sifati tayammumihi sallallahu alaihi wasallam. Sannan siffar taimamarsa, taimamar mai taimama ta kasance irin siffar taimamar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ta kasance irin siffa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sahihi al-Bukhari fi qissati Ammara, ya zo a cikin Sahihul Bukhari a cikin kissar Ammaru dan Yasir, qala Annabi yace fadaraba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama biyadihi al-arda famasaha wajhahu wa kaffaihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga ƙasa da hannunsa, ya shafi fuskansa, ya shafi tafukan hannayensa. Kissar yadda ta zo ita ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita sai ya hangi Ammar. Kafin ya zo ga Ammar sai ya nemi Ammar ya rasa, sai ya nemi Ammar ya rasa. Annabi ya koma gida. Yana komawa gida sai ga Ammar ya zo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da shi, ya ce ya Ammar, ɗazu na hange ka, amma da na zo daidai inda kake sai na gaba ka nan. Ya ce wallahi ya Rasulallah, akwai janaba ne a jikina, sannan sai na ji nauyi in haɗu da kai mu gaisa ya Rasulallah tare da janaba a jikina. Na fita neman ruwa ne ban samu ba. Manzo Allah ya ce masa to ya kai? Ya ce wallahi ya Rasulallah, na tafi ne sai na je fatamarraghtu ala al-ardi kama yatamarraghu dabba, sai na tafi na je na yi wato na yi abin nan, Na abin nan jujjuya a birgima a ƙasa kamar yadda dabbobi suke birgima. Na yi ta birgima a ƙasa kamar yadda dabba take birgima. Shine sai na fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi dariya, sai ya ce, ya Ammar, idan wannan abin ya same ka sannan ka nemi ruwa baka samu ba, yakfika an tadriba biwajhika, yakfika an tadriba biyadika hakaza, ya ishe ka ka buga hannunka a ƙasa kamar haka. Fadaraba annabiyyu sallallahu alaihi wasallama biyadihi al-arda, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga ƙasa da hannunsa. Famasaha wajhahu wa kaffaihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa fuskansa da tafukan hannayensa. Wannan shine wato siffa ta taimama ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan siffa ta taimama, shin akwai wata kuma? Shin akwai wata? Bari mu je gaba. Wa min ɗariƙi sunnatihi at-tayammumu 'inda ad-darurati shar'iyya. Yana daga cikin wato hanyar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam a yi taimama a lokacin larura ta shari'a, min khawfil mauti, na tsoron mutuwa, awil maradi, koko saboda rashin lafiya, awil atashi, koko wato ruwan da ke tare da mutum idan ya sha wannan ruwan, idan ya sha wannan ruwan to afwan, idan ya yi alwala da wannan ruwar ba zai sami ruwan da zai sha ba. Don haka malamai suka ce wujuban a wannan lokaci taimama ta zan masa wajibi ma ya yi, ba wai alwala ba. Ga ruwa amma kuma an samu matsaloli kamar haka. Yana jin tsoron mutuwa, yana jin tsoron mutuwa. Idan har ya yi alwala to zai mutu, kamar yadda ya faru da wani sahabi daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. An tafi yaƙi, sai wato ya samu matsala na suka da masu da kibau, gashi bayi da lafiya, ya zo ya kwanta, an zo za a koma, ya zo ya kwanta sai ya mafarki, sai ya ɓata jikinsa. Da ya mafarki ya ɓata jikinsa, sai wato ya tambayi ‘yan uwa, ya ce to ga abin da ya faru, sannan ba na so a ce na bar jikina da najasa ban yi taimama ba har zuwa wani lokaci najasa na tare da ni, najasa na tare da ni, me ya kamata na yi? Sai aka rabu biyu. Wasu sashi daga cikin wato matafiyar sai suka ce ka yi taimama. Sai aka samu waɗansu suka ce a'a, sai ka yi wanka. Ya ce to wankan nan da zan yi ruwan na da sanyi, sannan ni kuma ga waɗannan raunuka a jikina. Bayan waɗannan raunukan da ke jikina, wato ba ni dai da lafiya, ina jin tsoro idan na yi amfani da ruwa ta iya yiwuwa ruwan ya zama sanadina. Suka ce ai ibada ce, dole ka yi amfani da ruwa. Sai ya ɗebi ruwa ya wanka, yana wanka kuwa sanyi sai lulluɓe shi, ga wato raunuka a jikinsa, ga rashin lafiya, ga sanyi, sai ya sanadin mutuwarsa. Aka koma aka je aka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun kashe shi, kaitonsu. Ya ce halla sa'alu, shin ba za su yi tambaya ba? Wa inna ma su'alul iyyi ko shifa'ul iyyi as-su'al. Wa inna ma shifa'ul iyyi as-su'al. Abin sani dai wato maganin jahilci shine tambaya. Maganin jahilci al'iyyu ai aljahlu. Wa inna ma shifa'ul iyyi As-su'al, maganin jahilci shine tambaya. Saboda haka sai su yi tambaya. Kenan ya nuna wato idan har akwai ruwa sannan ko mutum yana tare da larura ta shari'a, yana tare da larura ta shari'a. Larura ta shari'a ita ce ya kwanta sai ya yi mafarki, sai yana jin tsoron taɓa ruwa, babu ruwan zafi. Malamai suka ce idan har shi ne ya tsokano wa kansa, to kafin ya tsokano wa kansa ma ya tanadi ruwan zafi ya ajiye. Na faɗa na fahimta. Yau yana so dai ya tara da iyalinsa, to ya yi ƙoƙari ya tanadi ruwan zafi ya ajiye. Malami mai ahlari ya ce alaihi an yu'iddal alata, ko ya tanadi ruwan zafi ya ajiye. Ba wai ya je ya tsokalo sannan kuma ya ce ai wallahi babu ruwan zafi saboda haka na zan yi taimama. A'a, ba wai ba a ce masa taimamar tasa ba ta yi ba, amma ya yi ganganci. Wasu maluman ma suna gani abin da ya ɗin nan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. To wannan ba zai iya amfani da ruwan sanyi ba, domin wani ko alwala ne idan ya yi da ruwan sanyi an samu matsala. To irin wannan abin da zai yi shine ya yi taimama. Ya ɓata jikinsa sannan babu ruwa, ko ya ɓata jikinsa ga ruwa amma akwai sanyi, yana jin tsoron amfani da ruwan sanyi ɗin, to sai ya yi taimama, sai ya yi taimama. Ko kuma a'a, ga ruwan nan a tare da shi, amma fa idan ya sha wannan ruwan, ruwan ya ƙare, in ya yi alwala da ruwan, ruwan ya ƙare, kuma yana buƙatan shan ruwan, yana halin tafiya, sai ya aje ruwansa ya sha ruwan, sai ya yi taimama ya yi sallah. Ina ba ta na fahimta. Ya yi taimama ya yi sallah. Wa fi sahihil Bukhari an Amr ibn al-As ajnaba fi lailatin baridatin. Ya zo a sahihul Bukhari, hujja akan haka ita ce ya zo a sahihul Bukhari, wato Amru dan As, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi wato janaba ta same shi a cikin wani dare mai sanyin gaske, sanyi ya hura sosai. Fatayammama, yani abin nan, fatayammama, sai ya yi taimama, yani li khawfil mauti aw al maradi, saboda jin tsoron mutuwa ko kuwa rashin lafiya, ko rashin lafiya. Watala, sai ya karanci wannan ayar ya ce wala taktulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, kar ku kashe kawukanku da hannayenku domin Allah mai tausayinku ne. Allah yana tausayinku, ya sanya muku hanya wacce za ku bi ku samu sauƙi a rayuwanku. Saboda haka kar ku tsananta, kar ku tsananta wa kawukanku, ku ce wani abu sai kun yi shi tilas, yadda kuke buƙata ku yi ɗin nan sai kun yi shi tilas. A'a, Allah Maɗaukakin sarki mai rahama ne, Allah yana tausayinku, saboda haka kar ku kashe kawukanku. Wa min dariqi sunnati sallallahu alaihi wa sallam tayammumul faqidil ma'a. Na'am, wa dhakara dhalika lin nabi sallallahu alaihi wa sallam falam yu'annifhu. Wa dhakara dhalika lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya je wato ya ambata wa annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan, walam yu'annifu, annabi sallallahu alaihi wa sallam wato bai abin nan ɗinsa ba, irin ya nuna masa cewa abin da kai ɗin nan ba daidai ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kore wannan aiki da ya ba, ya nuna masa ya ƙi wannan aikin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙyale shi a haka.
To wannan ya nuna maka cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana tausaya wa bayinsa. Dalilin wannan ya sanya musu sauƙi a cikin lamuransu. Ya sanya musu sauƙi a cikin lamuransu. Wata rana manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya tashi zai yi tafiya, sai aka yi ƙuri'a. Ƙuri'ar sai ta faɗi cikin gidansa, ƙuri'ar sai ta faɗi akan Sayyida Aisha radiyallahu anha, akan da ita za a tafi. An tafi da Sayyida Aisha radiyallahu anha, an je wato sai aka yada zango, an yada zango, ta sauka, sai ɗan wuyanta sai ya tsinke, yana tsinkewa raƙuma sai ta kwanta a kai. Za a tashi a tafi, sai ta ce wallahi ɗan wuyanta ya faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nema. Aka nema, aka nema, aka nema, ba a gani ba. Dare an gaji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a kwana nan. Eh, a kwana nan. Aka kwana a wurin. Gari ya waye, lokacin kiran sallah yayi, aka je aka nemi ruwa ba a samu ba. Duk gefe-gefe, duk inda ake tsammanin ruwa ba a samu ba. Sai aka zo aka gaya wa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, aka ce kaga abin da yarka ta yi, ta tsare Annabi sallallahu alaihi wasallam a wuri, ta hana shi tashi, gashi ya ce mu zauna, to yanzu gashi babu ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance yana bacci, sai da Aisha radiyallahu anha ta miƙe kafafunta, Annabi ya kwantar da kansa akan cinyoyinta sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zo yana mata fada, yana holo, yana ce ba kya ji, kin yi kaza kaza, yana ɗan tsutsumburinta da hannu haka, yana zungurinta da hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji alaman motsi haka, sai ya ɗaga kai ya ce Ababakar, me ya faru? Me matata ta maka? Ya ce ya Rasulallah, ba ka ganin ta zo ta ajiye ka, ta riƙe ka a nan, gashi ba ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ai ya sauwaƙa mana, ai da mun yi taimama za mu yi, za mu buga ƙasa ne haka. Sahabbai sun yi farin ciki da yin haka, samun wannan sauƙi. Suka ce Allahu Akbar, wannan ba shi ne kaɗai alherin da muke samu ba a cikin gidan iyalan Abubakar. Wannan kaɗan ne daga cikin alheran da muke samu cikin iyalan Abubakar, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan yin taimama wato abu ne wadda idan har mutum bai samu ruwa ba zai yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa bayinsa rahama. Wa min ɗariƙi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin hanyar sunnoninsa sallallahu alaihi wasallam, tayammumul faqidil ma'a walau junuban, wato wadda ya rasa ruwa ya yi taimama ko da ko da janaba a jikinsa, wujuban, wajibi ne ma. Saboda me? Domin kar lokaci ya wuce masa, dan bai riƙe ransa ba, bai sani ba ko ya mutu ko ya rayu. In ya ce sai na jira na samu ruwa, ko ya mutu kafin wannan lokacin ko ya rayu. Ana fahimtar bayanin yan uwa? Wa fi sahihil Bukhari, hujja akan haka shine hadisin wato Umran dan Hussein al-Khuzai, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan mu'tazilan lam yusalli fil qaumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani a gefe can ya ware kansa, bai yi sallah tare da mutane ba. Faƙala, sai ya ce ya fulan, Ya kaiwa ne, ma yamna'uka an tusalli fil qaum, me ya hana ka sallah tare da mutane, me ya hana ka sallah cikin mutane? Faqala ya Rasulallah, ya ce ya Rasulallah, asabatni janabatun wala ma'a, janaba ce ta same ni sannan kuma babu ruwa. Faqala alayka bis sa'idi fa innahu yakfika, ya ce ya ishe ka, wato ga ƙasa nan, ƙasar ta ishe ka, je ka ga ƙasa, wato sunkuya ga ƙasa ta ishe ka, ai ka yi taimama ya ishe ka. Ina fata na fahimta, ka yi taimama ta ishe ka. To malamai sun yi bayanai kamar haka, gaba ɗayansu kowane daga cikinsu ya kawo ne gwargwadon fahimtarsa da wannan hadisi wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaika an tadriba, ko yakfika an tadriba biyadika alal ardi, ko alaika an tadriba biyadika hakaza, ko yakfika an tadriba biyadika hakaza, ya ishe ka ka buga hannunka a ƙasa hakan nan. To a nan sai suka yi ta kai in kawo akan sunan koko akan me ake nufi da hannu a lugar Larabci. Ina fata ana fahimta, me ake nufi da hannu a lugar Larabci ɗaya kenan. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa masaha bi wajhihi wa kaffaihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa wato fuskansa da tafukan hannayensa. To waɗanda suka ɗauka cewa tafukan hannaye daga nan wuyan hannu zuwa sama shi ake kira hannu, to su sun yi hujja da wannan hadisin, sun hada da wancan. Waɗancan kuma suka ce a'a, ana nufi ne da itlaqul juz wa iradatul kul, an ambaci wato yanki ne amma ana nufin gaba ɗaya. In aka ce alyadu ana nufi ne daga nan gwiwan hannu har ya kawo nan, ai hannu ake cewa. Waɗanda suke cewa a'a, ai hannu yana nufi ne a nan, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, ko ya ce wato ɓarawo namiji da ɓarauniya mace a yanke hannayensu. Suka ce a ina ake yanke hannayen in aka zo yankewa? Sai suka ce a nan ake yankewa. Saboda haka tafin hannu shine abin nan, shine me shi ake kira alyaddu. Waɗancan kuma suka ce a'a, suka kawo sun yi dai ta abin nan haka, ko waɗanne ne sun kawo hujjojinsu. Almuhim, dukkan wadda ka gani ka natsu da shi a cikin waɗannan, domin suna tafiya ne a ƙarƙashin me hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su gushe ba akan wannan, ba su yi me ba, ba su gushe ba akan wannan. Sai dai abin da wato saɓanin ya ɗan nuna shine, shin sau ɗaya aka buga ƙasa ko sau biyu? Sau ɗaya za ka buga ƙasa ko sau biyu? Ga nan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakfika an tadriba biyadika hakaza, ya buga ƙasa, fa masaha biwajhihi wa kaffaihi, shikenan sau ɗaya ne. Ina ba ana fahimta. Saboda haka za ka buga hannunka a ƙasa, za ka buga, in ka buga ka shafa fuskanka daidai inda ina inda goshinka koko inda daidai maɓuɓɓugan alwala, inda dai za ka wanke haka wurin alwala. Idan ka wanke, to kai idan ka ɗauki fatawa ne na shafa hannaye, sai ka koma ka shafa tafukan hannaye. Ina fata ana fahimta. Ka shafa su, in ka shafa su ka tsatsefe yatsu, ka tashi ka kabbarta, ka yi sallah. Idan kuma wannan ka ɗauka shikenan, sai ka shafa haka, ka sake shafawa haka, shikenan ka yi me? Ka yi taimama. Ba wani wahala yake da shi ba. Kawai yadda aka ce maka ka yi ɗin nan, in ka yi shi ka gama. Abin da zai baka wahala shine ka ƙara koda kaɗan. In ka ƙara koda kaɗan, ka wahal da kanka, sannan ka wahalar. Ina fata na fahimta.
Ka wahalar da kanka sannan ka wahalar. Malam ya ce intaha bayanu tariqi sunnati al-muhammadiyyati fi babi tayammumi ala sabili tanbihi al-uqala ila ala sabili al-ihsa. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma abu na biyu, al-bid'u fi tayammumi. Menene bid'a a cikin taimama? Abinda mutane suka shigar a cikin taimama. Kaga dai taimamar ba wani wahala, abu ne mai sauƙi, amma duk da sauƙinsa wasu sai su nemi wahal da kansu, ko sai su nemi wahal da kansu su shigar da abubuwa masu yawa wadda waɗannan abubuwan za su zanto musu abinda ma zai iya rusa musu aikinsu. Ya ce wa amma ma a hadasa nasu fi hadhal babi alladhi huwa babu tayammumi, amma abinda mutane suka farar a cikin wannan babi wadda shine babin taimama, min albid'i shaytaniyya, cikin bidi'o'i na shaiɗan, fa min dalika, daga ciki, tarkuhu liyatakallafa alwudu'a ma wujudi ad-darurati shar'iyya. Tarkuhu liyatakallafa alwudu'a ma wujudi ad-darurati shar'iyya min khawfi al-mauti aw al-maradi aw al-atashi. Shine barinsa shi taimama din, sai mutum ya kallafa wa kansa yayi alwala, bayan kuma akwai wato abin nan wata larura ta shari'a tana nan tare da shi. Wannan larura ta shari'a ita ce na tsoron mutuwa ko rashin lafiya ko kuwa ƙishi. Sai ya ce a'a, ganan lokaci ya yi, sai ya ce ina babu, ai ko ba ni da lafiya ne sai na yi alwala. Wannan ba wai abin nan ba ne, yin haka ɗin ba burgewa ba ne. Ina fata na fahimta. Yin haka ɗin ba burgewa ba ne. Addinu yusrun, addini lamari ne mai sauƙi. Walan yushadda dina ahadun illa wa qad ghalabahu. Babu wani wadda zai ɗauki abin ya ɗauke shi kam kam kam, ya ɗora abin ya fi ƙarfinsa, face sai abin ya gallabe shi. Idan dai mutum ya ɗauka ya ɗora ya kallafa wa kansa abin da Allah ta'ala bai kallafa masa ba, to sai abin ya gallabe shi. Addini yana da sauƙi. Wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an. Malamai suka ce lallai bid'a ne, bid'an ma muharrama ijma'an, da ijma'in maluma. Li'annahu idrarun bin nafsi, domin yin haka ɗin cutar da kai ne, cutar da kai ne. Ba a buƙata mutum ya kallafa wa kansa ya ce dole sai na yi kaza, alhali ga sauƙi da aka masa. Abu ɗaya ne ba a so, mutum kawai ya nemi ina sauƙi yake kullum. Ina fata ana fahimta. Ya nemi ina sauƙi yake, ya ce ina fatawar malami kaza mai sauƙi, ina wacce malami kaza ya faɗa mai sauƙi, ina lamari kaza mai sauƙi, ina lamari kaza mai sauƙi. Malamai suka ce man tatabba'a rukhasa faqad tazandaqa. Dukkan wanda ya ce yana neman sauƙi a ko'ina a cikin lamari, to fa zai iya zama zindiki, zai iya saba wa Allah Maɗaukakin sarki a cikin lamarinsa. To amma wannan sauƙin ne ya same ka, to kuma wannan sauƙi da ya same ka, kar ka yi wa kanka rowa, ɗauka. Haka Allah yake so. Ba Allah ne mai karɓa ba? To Allah Maɗaukakin sarki shi ya shar'anta ma ka yi haka. Tunda ya shar'anta ma ka yi haka, ka yi haƙuri ka yi hakan. Idan ka yi hakan sai ka samu lada mai yawa. Amma idan baka yi hakan ba, to Allah ta'ala sai ya ƙyale ka da na'iyanka da dabararka da ƙoƙarinka, sannan ba inda za ka je. Ina fata ana fahimta. Wa min zalika, yana daga cikin bid'o'i da aka sanya a cikin taimama, tarku tayammumil junubil faqidil ma'a hatta yakhruja waqtu salati. Mai janaba wadda ya rasa ruwa sai ya bar yin taimama, ba zai yi taimama ba Sai har lokaci in ya fita, wato ya bari har lokaci ya fita. Da an tambaye shi menene dalili, ya ce kayya, wallahi ban yi wanka ba ne, ina da janaba a jikina. To ai an ce maka alaika bis sa'idi fa innahu yakfika, ko ga ƙasa nan ta ishe ka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa ɗaya daga cikin sahabbansa, alaika bis sa'idi fa innahu yakfika, ga ƙasa nan ta ishe ka, ta isan maka, ta wadatar maka, saboda haka je ka yi taimama a nan. Amma ka bar janaba a tare da kai, wannan kuskure ne. Fa innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza bihi banu bashar, domin su mala'iku ma suna wato samun, wato suna wahala irin wahalar da ɗan adam yake shiga a lokacin da yake cikin wani abu wanda yake cikin najasa. To su ma aikin da za su yi masa ba za su riƙe shi yadda ya kamata su riƙe shi ba. Don haka ana wahal da su. Kai mai janaba kana wahal da wasu bayin Allah. Ina fata ana fahimta. Kana wahal da bayin Allah ɗaya kenan. Sannan ka zauna da najasa baka sani ba, don baka riƙe ranka ba. Yaya za ka kai wancan lokaci ko ba za ka kai ba? Za ka kai lokacin da kai ka sanya a zuciyar taka, zan je na yi wanka, na yi tsarki, sai na yi ibada. Shin ka san cewa za ka kai lokacin ko baka san za ka kai lokacin ba? Baka sani ba. Wa huwa bid'atun muharramatun alal ijma'i. Malam ya ce wato bid'a ce muharrama da ijma'in maluma. In akharat ko in ukhirat hatta kharaja waqtuha daruri, idan har aka jinkirta sallah din har lokaci na larura ya wuce. Wa alal mashhuri, a bisa bayyanannen zance, in ukhirat hatta kharaja al mukhtaru faqat duna daruri. Wato abin da ya shahara a bisa harcen maluma, lokaci mukhtarin lokaci in ya fita, to a nan kayi sabo, ba lokaci na laruri ba fa. Ina fata ana fahimta. Mukhtarin lokaci in ya fita kayi sabo, to ina kuma ga larurin lokaci? Ka ga larurin lokaci min babi aula a ce ka kiyaye, wato muhtarin lokaci shine min babi aula ka kiyaye akan larurin lokaci. To shi ɗin ma laruri aka ce wato muhtari shi ɗin ma ka yi kure kenan, kaga ba za a je ga laruri ba kenan ko? Wa min zalika, yana daga cikin haka, fi'lu zalika tayammum bi ghairu daruratin shar'iyyatin. Mutum yayi taimama ba tare da wata larura ta shari'a ba, haka kawai ga ruwa ga komai ya ce kai yau fa ni taimama zan yi, ba ni ba taɓa ruwa. Min ghairi daruratin shar'iyyatin min faqdil ma'i, na rashin ruwa, au adamil qudrati ala istimalihi, ko kuma rashin iko na aiki da ruwa din. Wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an, ya ce da ijma'in maluma wannan bid'a ce. Wa salatu man fa'ala dhalika batilatun ijma'an, sallar wanda ya haka ɓatacciya ce a bisa ijma'in maluma, haka su suka ɗauka. Wala yu'addu min al-musallina, ba za a ƙirga shi daga cikin masu sallah ba. Walau auhaman nasu bi surati salatihi annahu minhum, ko da mutane sun riya, wato abin nan sun yi wahami haka, sun ruɗi kansu akan cewa lallai gashi nan yana sallah a tare da su, ko kuwa a'a, ko da ya ruɗi mutane da surar sallarsa lallai yana cikinsu, ina bai yi sallah ba, saboda bai yi alwala ba.
Wadda bayi da tsarki bayi da alwala, wadda bayi da alwala bayi da sallah, wadda bai yi sallah ba ya saba wa Allah, wadda ya saba wa Allah kuma wuta zaya in dai har ya mutu bai tuba ba. Don haka nan babban kuskure ne. Bal kullu ma yurwa minhu min surati salati la yu'taddu bihi. Yace bal kasancewa ma kullu ma yurwa minhu min surati salati la yu'addu bihi wa la yusamma salatan li'adami shartiha alladhi huwa at-tahara. Yace duk abin da mutane ke faɗi suke ruwaitowa ana gani a wurinsa cewa yayi sallah, yayi sallah, ko da bayan mutuwarsa ne yayi sallah, yayi sallah, to la yu'taddu bihi, ba za a yi wato a ɗauke shi a matsayin wani abu ne ba, ba za a ƙididdiga shi a cikin cewa wato wannan ya yi sallah ne ba. Wala yusamma salatan, ba za a kira shi da suna sallah ba, li'adami shartiha, domin wato kasancewar rashin sharaɗinta, sharaɗinta bai cika ba, alladhi huwa tahara, wadda shine tsarki. Li'anna al-ma'dumu shar'an, li'anna al-ma'duma shar'an kal ma'dumi hissan, domin abin da aka rasa shi a shari'a kamar dai an rasa shi ne a bayyane, gashi nan kuna ji kuna gani. Ina fata na fahimta. Shari'a wato bata ba shi dama ba, to sai ya zo ya kauce wa shari'a a nan. To sallar da ya yi ɗin, ya yi kabbara, ya yi sallah, ya yi komi, to kamar kenan ya kauce mata a nan, domin ya kauce ma wancan a can. Abin da zai sa shi ya yi taimaman bai samu ba, dalilin bai samu ba. Tunda dalilin bai samu ba, ba a ba shi dama ya yi wannan da ya yi ɗin ba, ba wanda ya ba shi dama ya yi shi. Bal salatuhu allati yusalliha haramun bi ijma'. Yace bal kasancewa ma salatuhu allati yusalliha haramun bi ijma', da ijma'in maluma wannan sallar da ya haramun ne, saboda me? Babu tsarki a cikinta, kuma ba a buƙata ka yi sallah babu tsarki a tare da kai. Hatta haka ba'dul ulama anna min ar-riddati fi'lu salati bighairi taharatin. Kai har ma wasu maluma suka hakaito cewa yana daga cikin aiki na ridda shine mutum ya yi sallah ba tare da tsarki ba, da gangan kuma ya sani, ba larura ce ta sa shi haka ba. Walakin alladhi alaihi aljumhur anna fi'laha bighairi wudu'in ma'siyatun ya'thamu fa'iluhu. Jamhurin maluma abin da suke gani, yin sallah ba tare da alwala ba sabo ne, wadda ya aikata haka ya saba wa Allah, ya yi zunubi mai girma. Wancan maluma ne waɗanda suke da tsauri suke gani cewa ma kamar ya yi ridda. Wa fil kharashil kabiri fi mabhasil wudu'i ba'da kalamin tawilin, a cikin wannan littafi na al-kharashi al-kabir, a wannan ɓangare wato na alwala, bayan magana mai tsawo, summa ya ce summa har ilau innal wudu'a, lalle alwala, yanqasimu ila arba'ati aqsamin, ya rabu zuwa kashi huɗu. Wajibun li kulli ibadatin tushtaratu fiha at-tahara kat-tawafi was-salati fardan aw naflan aynan aw kifayatan walau sujuda tilawatin. Fafa'ilu shay'in min dhalika bighairi taharatin ya'samu ittifaqan bal ijma'an. Malam ya ce akwai wani abin da yake wajibi ka yi shi ko ka yi alwala a ciki ko ka samu tsarki a ciki, da sharaɗi ka samu tsarki a ciki, kamar yin ɗawafi, dole sai kana da tsarki. Hakanan sallah Dole sai kana da tsarki, farilla ne ko nafila, dole kana da tsarki. Farillan ya wato nafilar ta zama ta ayyana a kanka ne dole, kamar dai me nafilan nan ta wato kamar sallah ta abin nan mamaci ko ainan, wato ainan nafila wacce ta zama fardu ainin a kanka, wato ta ayyana a kanka, nafilar da ta ayyana a kanka, misali kamar a raka'atanil fajr ko yawa raka'atanil fajr, wannan malamai suna cewa abin nan ne sunna mu'akkada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun minad duniya wa ma fiha, au kifaya, ko a'a wani zai iya ɗauke maka, kamar sallar gawa ko, to dole sai ka kasance tare da me, tare da tsarki. Malam ya ce kai ko da sujada ma ta tilawa bai kamata a ce baka da tsarki ka yi sujadar tilawa ba. Duk wanda ya yi irin waɗannan ayyuka ba tare da ɗahara ba, da ittifaƙin maluma ya yi saɓo, kai ijma'in maluma ya yi saɓo, kamar yadda Imamun Nawawi rahimahullahu ya hakaito, sun maƙala ya ce wa inda Sa'adi attafazani fi sharhi al'aqaidi yake cewa anna minar riddati fi'lu salati bi ghairi taharatin intaha. Yace yana daga cikin ridda mutum yayi sallah ba tare da tsarki ba, intaha. Qultu, malam ya ce nace wa qad taqaddama malil jamhuri fi zalika. Yace to kar ka ɗauka ridda ne, ya ce a jamhurin maluma abin da su suka tafi akai zaka duba. Menene jamhurin maluma suka tafi akai? A farko din na ya ce walakin alladhi alaihi aljamhur anna fi'laha bighairi wudu'in ma'siyatun ya'samu fa'iluhu, ko sabo ne, mai aikata haka yayi sabo, ya aikata aikin sabo. Wa min zalika, har ila yau yana daga cikin bid'a tikraru mashil a'da ba da isti'abiha bil mashi wa huwa bid'atun makruhatun. Yace wato mutum ya maimaita shafawa bayan ya riga ya game su da shafa, kaddara ya buga ƙasa haka sai ya shafa, sai ya sake shafawa, ya sake shafawa, wannan bid'a ne. Ko ya yi haka ya sake shafawa, ya sake shafa, bid'a ne. Kawai in ya shafa haka yayi shikenan, ko kuma ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, shikenan yayi. Ina fata na fahimta. Ya shafa ya dawo, ya sake shafawa ya dawo, wannan bid'a ne. Yin haka din bid'a ne. Malam ya ce intaha bayanu ma ahdathahu nasu fi babi tayammumi min al-bida'i shaytaniyya ala sabili tanbihi al-uqala la ala sabili al-ihsan. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahi indak. To nan za mu dakata insha Allah ta'ala, sai in mai duka ya kai mu gobe mu dora. Nawa aka samu?